Ina son na san me yake tsakaninki da shi.
Idan gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
To yanzu ke kina so ki ce min kenan babu wani laifi da kika yi masa, haka kawai ya ce ki taho gida ba tare da kin mai komai ba?
Wallahi Abba, babu wani laifin da na aikata masa.
Babu wani abu da kika yi mishi haka kawai ya ce ki kamo hanya ki taho gida?
Inda na san na masa wani laifi ko minya zan ba shi haƙuri, ba zan taɓa barin gidan bai haƙura ba. Kawai ce mun yi in haɗa kayana in zo ya kai ni gida. Ma ni wallahi ban san abin da na aikata masa ba, ka yadda da ni.
Na daɗe ina zargin dama cewa an lulluɓe mana kura ne da fatar akuya. Ya zo mana a mutumin kirki, mun karɓe shi, aka yi auren. Su tunaninsu domin su danna ƙorafina, saboda yanayin da ya same ta a ciki. Ana tunanin an danne ƙorafina kenan ko? Ya aure ta yanzu bayan 'yan kwanaki ya sako ta. To shikenan, babu komai. Ni na san me zan.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
To zuwa a dakata, ai ba maganin gaisuwa bane. Zuwa kai ka bani takardarta ko kuma yaya? Amma duk kafin kai mun wani bayani, ina so in ji shin meye makasudin da yasa kace ta taho gida? Domin ta zo ta ce ka ce ta taho gida ba tare da wani abu ba.
Baba, maganar saki kuma? Ai babu maganar saki, ni ban ce na sake ta ba, ca ne ta zo gida. Kuma dalilin da isa nace ta zo gida baba, wato abin da yake faruwa, a ‘yar uwarta ce ta yi laifi da nake son in jawo ‘yar uwar kunne. To kuma ban san in yi a gabanta ko ta fahimci me ake ciki. Sai nace ta dawo gida, dama da zumman in Allah ya yarda da yamma idan na taso daga wajen aiki zan zo ɗauke ta sai mu koma gida.
Ikon Allah, hukumar Allah. To ai ikon Allah. To shikenan.
Eh, amma ba
ashe duk gurguwar fahimta dai aka yi.
Babu maganar saki wallahi.
Ikon Allah.
Eh, babu wallahi. Na ma zo yanzu ne in ɗauke ta mu tafi Gida.
Masha Allah.
Eh.
To shikenan, bari in mata magana.
To shikenan.
Eh. Ayi haƙuri. A'a. Ikon Allah.
Da tsohon saurayina ne, shi na so na aura. To Allah ne bai yi ba. Babana ne dai bincike a kan shi sai ya gano yana da ɗabi'un da ba su da kyau, shaye-shaye da wasu abubuwa dai, shi sa ya hana ni aurensa.
Amma har yanzu ke baki daina son sa ba, saboda baki daina zuwa gurinsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, me kake cewa ne? In je gurin Yazid in ce na je yi me yayi, ban gane ba.
Idan baki daina zuwa gurinsa ba, za ki yi min bayani akan wannan hoton?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi yaya, ba abin da kake zato ba ne wannan. Ya Yazid, kai ne?
Amarya, amarya.
Ya Yazid, ba na son tsokana, ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, ya aiki kuma?
Wallahi aiki alhamdulillah, ya angon yana nan dai lafiya ko?
Ana son irin wannan tambaya. Ka fito aiki kenan.
Ah, to ya daga kin fito na ganki anan?
Eh wallahi. Wallahi gida ran je.
Ai ku kin ga kaya tsinke a gindin ka ba ni ma gidan ne, kin ga sai ki shiga kai ki gida.
Kai to masha Allah Yazid, na ku gode sosai.
Ah.
Ah, mashin aka samu kenan yayin.
Wallahi an samu mashin.
Ya Yazid, ya kake a kwana biyu gaba ɗaya ka ɓuya?
Wallahi lafiya ƙalau alhamdulillah. To kin san ba zama tunda Allah ya sa aka samu adaidaita sahun nan gaba ɗaya aiki ya riƙe ni.
Eh wallahi na samu adai sau. Ubangiji dai Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.
Amin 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 amin.
Ya su mama kuma?
Wallahi mama tana nan ƙalau.
To masha Allah, da Allah a gaishe mun su in ka je gidan.
Amin amin amin, insha Allah za ta ji.
Allah ya yarda.
Amin amin.
Amin wa alaikum salam. Eh, oyoyo.
Kai mama, dan Allah ko kewa ta ba kwa irin ku je min ɗin nan.
Amma dai kewanki tun da kina gidanki ne ai na ji daɗi.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau, kuna nan lafiya? Yanzu kuwa kuka yi saɓani da malam. Domin yanzu ya fita ya tafi zana'idan gidan mai guga.
Mai guga ne ya rasu?
Wallahi lokaci ya yi.
Ikon Allah, to Ubangiji Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ya huta.
Amin sun ma'amu. Ki tashi duk ki shishiga maƙotan nan a gaisa domin an daɗe ba a haɗu ba.
To shikenan mama, insha Allah yanzu karan tashi in je mu gaisa. Saboda yaya ce idan ya tashi daga aiki zai biyo ya ɗauke ni, ba na son ɓata mai lokaci ya zo bai same ni ba.
Kin ga daga nan ki je gidan Zainab ki mata barka, sannan ki wuce gidansu Alawiya su ma ki yi musu ta'aziyya.
Na ma rasuwa aka yi mama?
Wallahi tallahi, sannan ki je gidan Malam Tsalaha domin an kwantar da matansa a asibiti, uwan Yazid kenan.
Allah sarki. Ni kuma ban ma gaya miki ba mama, Yazid ɗin ne fa ya kawo ni. Na ga ya samu Adesau ya fara aiki da shi.
Allah sarki.
Bari in tashi in je saboda ba na so ya zo rai ya ɓaci.
To kin ga in kika shiga da Allah ki je da ɗan wani abu ki ɗan basu domin kuɗin asibitin ma sai a masallaci aka nemi taimako aka harhaɗa aka biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama fa dama yanzu taimako yayi wahala, ba kowa ne yake iya taimaka maka tsakani da Allah ba. Allah dai ya samu dace ka mana mafita.
Ya Allah. Ba a cewa komai rayuwar nan.
Bari in je in da mama.
To shikenan. Yawwa, sai kin dawo.
Gaskiya yanzu baka kyauta min ba wallahi. Dama mama ba ta da lafiya kuma yanzu nan ka dawo da ni ka ajiye ni baka faɗa min ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da ka mun ba.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi gaba ɗaya abubuwan da sai a hankali.
Sai fa yanzu da na shiga gida mama take cewa maman ku ba ta da lafiya. Shine na ce to bari in zo in duba ta.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi ɗazun ma da muka haɗu na dawo ne zan ɗibi kayan nan saboda an kwantar da ita a asibiti. Kin san rashin lafiya ba abin yaya ta.
Subhanallahi. Ƙara kwantar da ita aka yi a asibitin?
Wallahi jikin nata ne ba daɗi.
Amma fa kai faɗa zana tambaye ka na ce maka ya mama ka ce min fa lafiyan ta ƙalau. Kaga da ɗazun ai da sai mu biya asibitin kafin in zo na.
Ki haƙuri, lokacin na zo ɗiba kaya ne, san abubuwan ne, ya haƙuri dan Allah.
Ba damuwa. Yanzu bari in bari idan yaya ya zo, na san yana hanya. In ya so idan ya zo sai mu biya ta asibitin in duba ta.
Shikenan, na gode.
Allah ya bata lafiya, mu je
ko? Mu je.
Yawa dan Allah ya zai idan ka je ka mata sannu kafin nan nema Allah ya sa an ƙara so.
To shikenan, insha Allah za a mata, amma ki bar shi ma ba sai kin zuba hakan ma ai yayi.
Ban gane in bar shi ba. Mahaifiyarka ba mahaifiyata bace, ka daina min irin wannan, ba na so wallahi.
To shikenan, ba damuwa.
Dan Allah ga wannan a saya mata magani.
Kada ɗawainiya haka da Allah ki bar shi.
Ba na so, wai yaushe muka koma haka ni da kai gashi ai mama na ne, ka sa mata magani kafin nan in zo.
To shikenan, an gode.
To shikenan, a gaishe ta, Allah ya bata lafiya.
To amin.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Bai sai ka dawo.
To shikenan.
Hello? Wai ina kika bar waya ne sai faman kira nake baki daga batun ɗazu.
Allah sarki, ba ita bace, ummar ta ce.
A ina yini umma?
Lafiya lau.
Ya gajiya ma?
Ba gajiya.
Ma da a dama mun yi da Lela na tashi a ofis zan biyo in ɗauke ta a gida, shine kafin na taho na ce bari in kira ta in ji yaushe za ta ƙarasa shiryawa.
Allah sarki, wallahi ta shiga maƙota na ce su je su ɗan gaggaisa, an kwana biyu ba a haɗu ba. Amma to bari in aika a kirawo ta.
To Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Amin, amin ya Allah, yauwa.
Yaya, wallahi za ka iya ɗauko Kur'ani in rantse maka da shi. Duk abin da na faɗa ma wallahi gaskiya na faɗa maka. Ban yi ma ƙarya ba.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. A dama kai kake nema na, kake son gani na?
Eh, ni na kira ka a waya. Sunana
Yazid.
Eh, sunana Yazid.
Kai ne wadda kake kula matata ko?
Wa iyazu billah. Ta yaya za a yi na bibi ba ta aure?
To me yasa take zuwa wajenka har gidanku bayan ta yi auren, bayan kuma kun yi soyayya da ita baka samu ka aure ta ba, shine kake amfani da damar bayan na aure ta yanzu kuma ka bar ga bibiyan matata?
Tabbas ta zo gidanmu, amma zuwan da ta yi ba shi da alaƙa da abin da kake tunani. Ta zo gidanmu.
Dakata. Idan ka kira ni nan ne yau saboda kana son kai na damun kula matata da kai koko kun je kun aikata wani shashancin ku, kana ganin zaka iya kira na nan gurin ka bani haƙuri saboda ka rarrashe ni karan ɗauki hukunci a kanka, to da baka kira ni ba.
Da na bar abin haka kurum ya tafi. Amma idan ka kuskura ka kira wannan saboda zaka faɗin wani abu ne, wallahi tallahi zan wulaƙanta ka, zan yi maka ɗaurin da ba wanda zai iya fitar da kai na kwama ka.
Ya subhanallah. Babu ta yadda za a yi na aikata haka. Na kira ka ne domin na wanke matarka daga zargin da kake mata, saboda gaskiya zuwan da ta gidanmu ba shi da alaƙa da abin da kake zarginta da shi. Tabbas ta zo gidanmu, amma zuwan da ta gidanmu ta zo ne don ta duba mahaifiyata. Kuma wannan kayan da gani a hannuna an kwantar da mahaifiyata a asibiti. Shi yasa suka yi amfani da wannan abun saboda ta san ina tsananin buƙatar kuɗi. Salma ta zo ta same ni, suka haɗa baki da ita da matarka domin ni na amsa cewar gurina ta zo, sun min alƙawari za su ban miliyan 1. Ni kuma gaskiya tsoron Allah ne ya kama ni, saboda na ga ko da an ban miliyan 1 ne, idan Allah ya rubuta mahaifiyata sai ta rasu, ba abin da zai hana. Shi yasa na yanke hukuncin zan zo in same ka na gaya maka. Gaskiya matarka ba ta da laifi. Da Salma da matarka su suka haɗa wannan abu.
Yazid.
Na'am Salma.
Magana nake so na yi da kai.
Ina jin ki, ake ciki?
Yazid, yayi jikin mama?
Wallahi jikin mama da sauƙi. Dan yanzu nan mashin ɗin da ke ga na zo na zuba kaya a ciki. Wallahi daga zuwa asibiti aka riƙe mu. A yanzu haka zancen da nake gaya miki an ba mu gado a asibiti.
Asibiti kuma inna lillahi, har an kwantar da ita?
Wallahi an kwantar da ita.
Yazid, yanzu na san kana cikin matuƙar buƙatan kuɗi tunda mama bata da lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Yazid, akwai wata hanyar da nake so za mu yi ni da kai. Matuƙar ka bani haɗin kai, to fa za ka samu kuɗin jinyar mama cikin sauƙi.
Wannan wata hanya ce?
In dai ka bani haɗin kai, dama yanzu fita zan yi, a hanya sai na yi maka bayani.
Yawwa, ina jin ki.
Yazid, yanzu na wanku da Laila. Allah sarki soyayya.
A'a, ba soyayya ce ta kawo ta ba. Ya za ki dinga danganta ni da mata aure? Ta zo duba mamanmu ne yanzu nan fa na gaya miki, ce miki mamanmu ta an riƙe ta asibiti. Dubiya ta zo yi ta samu mamanmu an riƙe ta asibiti, shine muka yi sallama na to zan je asibitin yanzu.
Yazid kenan. Ai soyayya ne ta sa ta zo ta gaishe da mahaifiyarka. In ba soyayya ai ba za ta zo ba. Yazid kenan. Ai ba wanda bai san soyayyanku da Laila ba. Duk cikin unguwa ba wanda bai san soyayyanku ba. Amma saboda son zuciya da son kuɗi irin na mahaifinta, da mai kuɗi ya fito ya hana ka aurenta, ya aura mishi. Bai duba duk irin ɗawainiyan da kai da su ba. Bai kyauta maka ba gaskiya.
Kin ga dan Allah, idan wannan zancen ne ya kawo ki, dan Allah da Annabi mu je na ajiye ki a bakin hanya ki tafi, ni sauri nake yi na gaya miki. Haba, da mata ta ce zan aure ta, amma tunda ba mata ta bace ba zan aure ta ba, matan mutum fa kabarinsa, haba.
Yazid kenan. Gaskiya ne, ba wani abin ya kawo ni ba. Amma magana tana da alaƙa da abin da zan gaya maka. Amma ka bi ni a hankali, da a zo gaɓar da zan gaya maka.
Saboda gaskiya matarka laifin da kake zargin ta aikata ba ta aikata shi ba.
Salma.
Kwarai Salma.
Kana nufin Salma yar gidan Malam Hassan mai rasuwa na nan anguwa ita ce ta zo ta same ka ta ce ta baka miliyan 1?
Ita.
Yazid, na gode. Kuma wannan ƙoƙari da kai na guje wa haramun dan ka ga ka kuɓuta daga fushin Ubangiji abu ne mai kyau. Lambar da ka kira ni ita ce lambar ka ko?
Eh, lamba ta ce.
Na gode. To zan yi ƙoƙarin zan kira ka in ji wani buƙata kake da shi na mahaifiyarka, in ga wani irin nauyi zan iya ɗauke maka.
To shikenan. To, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Ni ba san me ke damun Hafsa ba, da take neman lalle sai ta tono abin da zai binne ta. Ina ƙoƙari na ga na rufe wa Alhaji sirrinsa, amma tana ta ƙoƙarin ta ga ta binciko abin da Allah ya rufe. Da ta san abin da take ƙoƙarin bincikowa, da za ta fi kowa neman rufe wannan laifin. Menene amfanin lalle sai kin binciko laifin wani bayan kin san ke ce za ki faɗa ciki tsumu-tsumu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka bani damar rufewa Alhaji sirrinsa.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Sani baba, ina yini?
Allah sarki Malam Lukman. Allah sarki Malam Lukman. Bai san zai mutu ya mu da annoba ba. Shikenan a haka za a ƙare.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Wa alaikum salam.
Ya barka da fitowa.
Yawwa, kina lafiya? Kin tashi lafiya? A dama ina son miki magana yanzu. A da Allah ki dan ɗauki jakarki guda ɗaya ki haɗa kayanki da zaki yi dan kwana 2 a gida. Zan je aje ki a gidanku kafin in wuce ofis.
Yaya, in haɗa kaya kuma in je gida? Ban fahimci Hausan da kake ba, ban gane maganan ka ba.
Yanzu umarni zaki bi ko tambaya zaki?
Umarni.
To ki je ki haɗa kayanki, ki fito ki same ni a wajen mota an kai ki gida. Kina ji? Idan na tafi wannan supermarket zan gani nawa zan iya tura miki. Da dai fatan ba da yawa yake so ba.
Yaya, ko yaya aka samu, Allah sa masa albarka.
To shikenan, sai na dawo.
To yaya, Allah in ka je kasuwa ma Allah ya buɗa maka ka samu ka bayar.
To Allah ya sa.
A da lafiya yaya.
Laila, ki fito da Allah da wuri, ina wajen mota.
To yanzu ke kina so ki ce min kenan babu wani laifi da kika yi masa, haka kawai ya ce ki taho gida ba tare da kin mai komai ba?
Wallahi Abba, babu wani laifin da na aikata masa.
Babu wani abu da kika yi mishi haka kawai ya ce ki kamo hanya ki taho gida?
Inda na san na masa wani laifi ko min ya zan ba shi haƙuri, ba zan taɓa barin gidan bai haƙura ba. Kawai ce mun yi in haɗa kayana in zo ya kai ni gida. Ma ni wallahi ban san abin da na aikata masa ba, ka yadda da ni.
Tukwici farin hali da kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga dan yayayen usuli, wada in ya so girma bai bar mulkin dogo ba. Kamala kyakkyawan hali yana ƙara wa mutum girma, mutum in ko yana son girma yana ƙarewa shan fama. Kamala abin nema, kamala ne halin girma.
Kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga ɗan yayayen usuli, wada in ya so girma bai bar mulkin dogo ba.